Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zuciyar Mutum, wallafar Sumayya Abdulkadir. Ni ko ina kicin ina haɗa salad, Dintuna Abdulhakim ya yi min waya ya ce yana bisa hanyar Abuja. Sadi da Uche wanda yanzu ya koma gidan Hajiya su ne suka soma shigo da akwatuna, ko in ce irin jakunkunan nan na zamani da ake kai lefe a ciki. Ban fito ba sai da na kammala ayyukana, sannan ne na soma yin arba da akwatunan waɗanda ke tabbatar min da mijin Sakina ya iso. Na faɗa ban ɗaki na yi wanka, na shirya cikin wani tattausan leshe ruwan zuma mai yarfan ƙananun duwar watsu kala-kala. Na feshe jikina da turare na dindindin, sannan na feshe gashina da turaren gashi mai sanyin ƙamshi, na taje shi na ɗaure shi da band, kuma ban ɗaura ɗan kwali ba. Juyawa nake yi a gaban madubi ina kallon kaina, ko da inda bai yi ba in canja. Wani juyi da na yi sai na hango ɗan alƙali ya rubaɗa a cikin madubin yana murmushin nan nasa mai ban sha'awa cikin farin yadin filtex mai santsi ɗinkin Muhammad. Kamar kullum yau ma hannuwansa ya buɗe min, maimakon tafi da sauri kamar yadda na saba sai na sarƙe hannayena a baya na rintse idona. Akwatinan da ya kawo min wai na faɗar kishiya, kananzir na zuba musu na ƙista a shana zan ƙona. Ya ɗauke ni da wani wawan mari, ai sai da na ga wuta. Ya kwashe su ya maida ɗakinsa, ya fita sallar magariba, bai tashi dawowa ba sai tare da abbana da kuma Daddy. Na faɗa jikin abba ina kuka. Ya ce, "Ni da gani tun ban zane ki ba, sakarar banza kawai, shashasha." Daddy ya ce, "Taho nan kin ji Sakina, tun da ba kya so ba za a yi ba." Cikin haushi mai tsanani abba ya ce, "Idan kin kashe auren saboda rashin hankali sai ki nemi wani uban ba ni ba. Ni mata nawa kika ga na aura akan idanki? Mahaifiyarki bata ɗauke shi a bakin komai ba sai yar uwa kuma abokiyar shawara. Don haka wannan kishin dabbancin ban san inda kika samo abinki ba, sai ki koma wajen waɗanda suka koya miki, ki kuma nemi gidan zuwa amma ba gidana ba." Daddy ya ce, "Haba MT, lallashinta ya kamata a yi ba ƙara tunzura ta ba. Zo nan Sakina, ki gaya min dukkan abin da ba kya so." Na jashe shekar kukana na ce, "Bayan ita ma idan ta zo santa zai rinka yi har su haifi 'ya'ya, ni kuma ban haihu ba." Gaba ɗayansu suka bushe da dariya har Abdulhakim ɗin da ya zugum. Daddy ya ce, "To kenan yanzu haihuwa ce ba kya so ta yi?" Na ce, "Eh, kuma ya ce wai tafiya zai yi da ita Legas, ni kuma su bar ni in yi musu gadin gida." Daddy ya ce, "To a yi miki transfer mana ki bi su can ɗin tunda akwai makarantu a can." Na share hawaye na nace, "Ni ba zan rabu da Nadiya ba, ina son makarantar mu sosai." Abba ya ce, "To shikenan, za a gaya mata kada ta haihu idan ta zo. Amma ita ma za ki so ta kamar Nadiya, kin ga antinki ce." Na ce, "Awo, babba zai auro don ta dinga turmushe ni tana duka na idan baya nan?" Daddy ya ce, "Ita ta ma isa ta taɓa yar lele na bayan ma ba garin ku ɗaya ba?" Haka suka saka ni a gaba suna ta lallashi, in bullo ta nan su toshe. Can dai na yarda na haƙura yayi auren. "To kayan ki faɗa faɗar kishiya ai zaki karɓa ko?" Na ɗaga masa kai. Ya ce, "To Allah ya yi miki albarka, dukkan abin da ya yi miki ba daidai ba ki zo har gida ki same ni ki gaya min ko kuma ta waya, kin ji? Idan ta kama in zane shi wallahi sai na zane shi da matar tasa." Na yi dariya da hawaye jaɓe-jaɓe a fuskata na ce, "Duka Daddy?" Ya ce, "Kwarai kuwa, duk girman nan nasa wallahi zan zane shi idan dai a kanki ne." Na ce, "Balle ma ba sai ka doke shi ba, ai yayi girma da duka." Daddy ya ce, "Bai yi ba, sai dai idan bai yi miki laifi ba." Da haka suka lallaba ni suka tafi, ya bi su don ya taka musu. Ina kallon yadda yake satar kallo na a ƙasan idanuwansa yana murmushi. Ya raka su ya dawo. Ina zaune inda suka bar ni ban tashi ba. Ya zauna yana kallo na ya ce, "Yau kwana 2 ba a bani abinci ba saboda kishi. Hanjin ciki na duk ya kanannaɗe. Wannan mai sauƙi ne idan aka kwatanta shi da babban abincin da ba a bani ba don kawai na ce zan yi aure. Shin ba sunnar ma'aiki zan raya ba? Menene laifina a cikin yin aure?" Ya juyo ya kuma juyo da ni muka fuskanci juna. Hawayen da nake tattali kada su zubo su ne suka zubo. Ya sa hannu yana taro su akan tafukansa. Cikin karyayyar murya ya ce, "Me yayi zafi ne Sakina? Na ce idan ba kya so zan bari." Na ce, "Bayan ka riga da ka haɗa ni da sa'abba, ni ban gaya musu marin da ka yi min ba sai kai ne mai bakin kai ƙarata. Saboda kai ne ɗan gata ko?" Ya yi marmashi ya ce, "Ai mari na mai hujja ne, almubazzaranci zaki na hana ki, ko su idan suka ji abin da kika yi niyya sai sun mare ki. Sakina, haka kike da kishi, kada ki ƙona min matata fa." Na cika na yi fam, na miƙe na bar shi a wurin. Ya biyo ni yana cewa, Ana so na ne, idan ba haka ba ai ba za a yi min haka ba. Biki ya matso tun ana igoba kamu lokacin Abdulhakim yana Legas. Na haɗa kayan da zan yi amfani da su a ƙaramar jaka, na shiga na yi wa Hajiya sallama, na tafi gidanmu. Sabuwa kaɗai na baro a gidan, harka da jama'a da kujiba kujiba yasa na mance da damuwata, na mance cewa ni ma ana yi min bikin kishiya ne. Mun keɓe ni da yayi Safina, ta ce, "Wai da gaske Abdulhakim zai ƙara aure?" Na ce mata eh, ta ce kin fasa jikina ya yi sanyi domin Abdulhakim da Abdallah bakin su ɗaya, shawarar su ma ɗaya. Na ce wallahi kuwa, dan shi ma Abdallah ai ya so wata, ita ce dai ta kishi kamar Farida. Ta ce tab, in ni ce wallahi za a yi bala'i dan ba zan yarda ba. Na ce sai dai ki mutu kuma sai ya yi abinsa. Babu abin da ban yi ba kuma babu boran da ban yi ba, amma bai fasa ba. Na yi kukan, na yi fushin, na yi haukan, sai mari ma da na sha, sannan kuma ba a fasa ba. A nan harabar gidanmu aka shirya yin kamun, an ƙawata wurin sosai. Safina ta yi kyau har ta gaji, ta gida da tuntu. Mu kuma da sauran ƙawayenta mun sha anko muna gefe da gefenta, wasu kuma suna bayanta. 'Yan kamu suka iso, aka yi kamun mai ban sha'awa na mata zalla. Washe gari ƙarfe 8 na dare motocin angwaye suka zo ɗiban mutane zuwa wajen dinner. Sai da aka kwashe kowa tsaf ya rage daga ni sai amarya da wata ƙawarta Hamida Soja. Na yi saurin kashe wayata kada Abdullah ko Abdulhakim su neme ni. Na gudu ɗakin yayin Suwaiba wadda ke fama da tartsatsen ciki na haihuwa yau ko gobe. Na can ƙuryar ɗaki na kwanta a bina, ko Safina ma bata san yadda na shiga ba. Yayi Suwaiba ce ta shigo ɗakin ta ce, "Awo, ashe kina nan, shine kika bar mijinki yana ta neman ki? Gashi kin sha hankwanki kin yi kyau, sai dai kuma kin ɓata gwaggwaranki. Sai ki tashi ki je, yana waje har su Safina ke suke jira." Na sa kuka na ce, "Ni wallahi ba zan je ba. Ya je can ya ɗauki matarsa." Ta yi dariya ta ce, "O ni yasu Sakina, ban san yaushe kika koyi wannan kishin ba. To ita ba a daɗinta ba ma, kin bar mata mijin ke kin haƙura." Na ce eh na ji, su ƙarata can, babu inda zan je. Ban ankara ba sai jin sallamar mijin Sakina na yi a falon yayi Suwaiba. Ta ce gare da ka zo da kanka don ta ce min babu inda za ta je. Kai tsaye ya shigo ɗakin, ya sha wata jiƙaƙƙiyar farar shadda mai maiƙo da yarari. Kamshinsa da kwarjininsa sun cika ɗakin, haiba da kamalarsa sun cika idanun kowa. Ya ɗauki gwaggwaro na yana gyara lankwashewar da ya yi, ya kifa min shi a kaina. Ya ce, "Tashi ki taka da ƙafafuwanki ko kuma in sungume ki wallahi." Kunya ce ta kama yaye Suwaiba ta fita ta bar mana ɗakin. Na galla mai harara sannan na yi saurin tashi don na san kaɗan ga aikinsa. Ban tsaya ko'ina ba sai cikin motar Abdulhakim. Abdullah ne da Safina a baya, wani abokinsu ya ɗauki Hamida. Na shiga gaba, Abdulhakim ne yake tuƙin. Wayar Farida ce ta shigo, ban dai ji mai tace da shi ba, ya ce ba na son mita, ga mu nan. Ya ɗan juyo ya duba Abdullah ya ce ba sai mun je gidan su Farida ba, tana can already. Abdullah bai yi mana magana ba, hirarsa yake yi da matarsa. Ina jin su tana cewa ka gayyato Safiya, yayi dariya ya ce ta yi aure. Harabar hotel ɗin da za a yi dinner ɗin cike yake da motoci na zamani damƙam, haka al'umma ma damƙam. Su Safina ne a gaba riƙe da hannun junansu, mu kuma muna biye da su. ‘'Yan matan Safina suka taho suna take mata baya. Tun daga nesa Farida Alƙasim ta zuba min ido ta cikin medicated glass ɗinta, tana mamakin yadda aka yi Abdulhakim ya auri ƙanƙanuwar yarinya haka wanda ko nonuwan kirki babu a ƙirjinta. Sai dai da gani na kaga ruwa biyu, ta ci gaba da kallo na kamar mai son karanta ta, bata karanci komai ba sai zallar ƙuruciya da rashin fara'a. Fuska ta ɗinke tsaf, amma ba ƙaramin kyau na yi ba, musamman sanda idanuwa na da attention ɗin kowa ya dawo kanmu, masu bidiyo na yi, masu kamara na yi, har muka zauna a kujerun da aka tanada domin mu. Ina gefen daman Abdulhakim, Farida na gefen hagu. Ta kama hannun Abdulhakim na hagu ta riƙe cikin nata tana murmushi ta ce, "Sakina, babu gaisuwa?" Sai sannan ne na juyo na dube ta. Kyakkyawa ce sosai, tana da hasken fata da yawa, gashi kawai zan nuna mata. Sai dai ta kusa sa'ar Abdul ɗin tunda yana da shekaru 32, ita kuma tana da 27. A raina na ce, ki ƙwace min miji sannan ki ce na gaishe ki? Ganin ban bata amsa ba sai ta ɗauke kanta tana sauraron Hamida Soja wadda ke ba da tarihin Safina. Sai da ta gama sannan ta kawar tashi ta ba da nata tarihin. A nan ne na ji wai har masters ta yi, na ce tsohuwa kawai, ashe kwantan 'yan mata aka kwaso min, Allah ya isa. Ashe Abdulhakim ya ji Allah ya isan. Dariya ce ta kama shi ya hana ta fita saboda masu bidiyo, ya sunkuyo daidai kunne na. Wani irin lafiyayyen kamshi ne ke tashi a jikinsa da bakinsa ya ce, da bai isa ba ya yi ɗan duma da kabewa. Harara na manna masa sannan muka kyalkyale da dariya da gani har shi. Haushi ne ya kama Farida amma bata yi magana ba.
Sai dai za ka iya karantar kishi a ƙwayar idanta. Ƙarfe 10 na dare aka tashi daga taron. Wannan karan Safina motar Abdullahi ta bi. Ina ƙoƙarin guduwa in shige motar da su Hamida suka shiga, caraf ya danƙo ni ya fisgo hannuna muka nufi tasa motar. Tuni Farida ta kame a gaba tun kafin mu ƙaraso. Na ce lallai yau za a yi ta. Ya ce da aka yi me? Na ce a gaban mota na saba zama, yau kuma ba zan canja ba. Ya yi dariya ya ce, "Sakina, my queen, my princess, I love you girl." Daidai lokacin da muka ƙaraso jikin motar ya buɗe gaban ya ce, "Fito Farida, ki koma baya." Ta ɗaure fuska sosai ta gyara zaman gilashinta idanuwanta bata motsa ba. Can kuma ko me ta tuna ta fito ta koma bayan. Na yi mata gwalo a ƙeyarta ba tare ta gani ba. Ita muka fara saukewa a gidansu, daga ganin gate ɗin kaɗai zaka san naira ta zauna a wannan gida. Ya fita ya taka mata har ƙofar reception ɗinsu. Suka yi 'yar magana sannan ta shige, shi kuma ya juyo. Ganin ya ɗauko hanyar gidansa na ce, "Ni fa gidanmu za ka kai ni, duk kayana suna can, sai an gama biki zan dawo." Bai kula ni ba har na yi mita ta na gama. Saura kaɗan na fashe da kuka a lokacin da muka shigo gate. Na ce, "Yanzu dan Allah da gaske ba za ka maida ni gidan bikin ba?" Ya ce, "Ba za ki ba, za ki fito ko in sunkuce ki." Ganin yana naɗe hannun riga na ɓalle murfin motar na fice fu uwa guguwa. Ya yi dariya ya kwaso wayoyinsa ya fito ya rufe motar. Kishin Sakinar har tsoro yake bashi. Ina wanka a lokacin da ya shigo, na yi sauran kammalawa na fito don na san kaɗan ga aikinsa ya shigo ban ɗakin. Shi ma wankan ya yi, na zura hijabi na na soma sallar ishayin da ban yi ba, shi ma sallar ya yi sannan muka kwanta. Yana ta faman lallashi na ya ce, "Dan Allah Sakina, ki sassauta min, idan kina nuna min fushinki za ki sa in zama mara adalci, in tashi ranar alƙiyama da rababban ɓarin jiki. Kina son hakan?" Girgiza kai na yi, ya ce, "To ki rage wannan kishin, ba na so. Idan kina so mu shirya da ke kin ji?" Na ce masa to. Janyo ne yana cewa, "Matso nan ki gani in ɗaga miki ƙofar shiga aljanna." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a